Karatu na 172, Kurkukun lokaci. Abdin ya ɗan ja dogon numfashi. Kusan tun da farkon wannan kurkuku abin da dai Abdin ya sa a gaba kenan. Duk da yake cewa samun waccan fasaha da ya karkata hankalinsa zuwa kan shirin yaƙi, amma kuma har yanzu yana nan a kan bakansa na gano yadda ita Minoritan take yin wancan aiki. A halin yanzu yana so ya bi Sima Sigalu domin dai su je cikin wancan duniya. Amma kuma a ƙarshe a take Abdin ya canza shawara. Binta cikin duniyar abu ne wanda binsa cikin duniyar abu ne wanda zai ɗauki lokaci. Abdin kuma yana ji a jikinsa a kowane lokaci Minorita za ta iya shigowa cikin duniyar idan dai har waccan tattaunawa da suka yi da Munik, har yanzu Munik ɗin bata canza shawara ba. Ba ma wannan ba kaɗai, tabbas akwai shirin da Abdin yake yi, domin kuwa dai a wannan karan ko kaɗan Abdin baya niyyar ya bari har sai wani ya zo ya ƙara wa wannan gari na Abdu girma. Da fasaharsa da ya samu, Abdin yana shirin da kansa a wannan lokaci zai ƙara wa garin girma. Dukkanin wasu abubuwa da ya rasa wanda yake samu a dangane da ƙara wa garin girma da ƙara ƙarfin izzarsa a sakamakon wannan kurkukun ta lokaci wacce ta rufe shi, a yanzu yana so ya dawo da waɗannan abubuwa. Ya dubi Sima Sigali ya ce, zan baka dama, zan mai da kai cikin duniyarku, za kuma ka je ka samu sarkin naku, za ka gaya masa yadda muka yi da kai. Nan da kwana 3 za ku dawo, za ku zo daidai inda muka haɗu da ku a wancan lokaci. Da sarkin naka da kai da kuma mutanen da za ku yi tunanin towa da su, ba na son ku haura mutane guda 10. Nan da kwana 3 zan shigo da ku cikin wannan duniya, shi ma kuma zai zo ya gwada sa'arsa kamar yadda kai ma ka gwada. Amma ina mai tabbatar maka da cewa idan dai har ban samu gamsuwa ba, ba ku kuma iya bani cikakken bayani ba akan yanayin yadda ita Minoritan take sarrafa garin, to tabbas dukkaninku ba ku da amfani a wajena. Tabbas a lokacin zai zamanto cewa ba ni da wani zaɓi banda na nemi haɗa kai da Minorita. Ko da Sima Sigalu ya ji wannan batu na haɗa kai da Minorita, sai kawai fuskarsa ta fara yin duhu. Duk da yake cewa dukkaninsu daga duniya ɗaya suka fito, to amma dai a ƙarshe bambancin da yake tsakaninsu da Minorita kusan za ka iya cewa ya ma fi bambancin da yake tsakaninsu da mutanen da suke cikin wannan duniya. Idan ba dole ba, da kuma dai dole suna buƙatar su maye gurbin mutanen da suke cikin wannan duniya da nasu ta hanyar ƙarawa garin Abdu girma kamar yadda ya zo a cikin littattafansu. Za ka iya cewa ba su damu da rayuwa ko kuma mutuwar mutanen cikin wannan duniya ba. Amma Minorita mace ce wadda dole suna buƙatar su samu dama su kashe ta. Ba don komai ba kuwa saboda tarihin da yake tsakaninsu. Mahaifiyarta ta aikata babban zunubi, a ƙarshe ba su kashe ta ba saboda jininta, sun kuma tura ta sahun farko na yaƙi domin dai ta je ta yaƙi aljanu har tsawon shekara 10 ta kuma goge zunubanta. Maimakon ta aikata hakan, ta haɗa kai da ɗaya daga cikin shugabannin aljanun suka gudu daga filin yaƙin, lamarin da ya jawo rundunar Sigalu a wancan lokaci ta rasa sama da garuruwa 3 wanda aljanun suka ƙwace su. Za ka iya cewa duk mutanen da suka mutu jininsu yana wuyan mahaifiyarta. A ƙarshe kuma mahaifiyar tata ta je ta samu ciki da wancan aljani, an kuma haifi Minorita. Duk da yake cewa a ƙarshe babban sarkinsu ya yi ƙoƙari ya kamo mahaifiyar ya kashe ta tare da aljanin masoyinta, amma kuma dai har yanzu Minoritan tana nan da rai, domin kuwa dai ta tsere musu har kuma sai da ta girma kafin su gano inda take. Tabbas har yanzu suna nan sun baza mutane suna ƙoƙarin kashe ta, amma har yanzu ba su samu sun yi nasara ba. Idan har suka bari mutum guda ɗaya tak wanda yake iya sarrafa garin a wannan duniya, wanda ɗaya ne daga cikin Banu Sigalu, ya haɗa kai da ita waccan mata, to fa jininsu na Sigalu zai zama ma ba shi da amfani. A zahiri su ya kamata a ce su ne a sama, tunda yake dai su kaɗai ne Suke da jini wanda yake na babban sarkin, kuma jininsu shi kaɗai ne tsarkakakke wanda ya fito kai tsaye daga jinin babban sarkin. Hatta Banu Sigali bai ma kamata su dinga magana da su suna kallon su ido cikin ido ba. Balantana ita kuma waccan mace wadda ta aikata babban zunubi na haɗa kai da aljanu, manyan maƙiyansu. Amma kuma a ƙarshe Sima Sigali mutum ne wanda yake da yawan dabaru da kuma daɗewa a filin daga. Ya san cewa a zahiri duk da jini yana da matuƙar muhimmanci, iliminka da ƙwarewarka da kuma amfaninka a fagen daga ya ma fi jinin muhimmanci. Idan har ta tabbata dukkaninsu babu wanda zai iya sarrafa garin, hanya ɗaya da za su iya shigowa cikin wannan duniya, sannan kuma mutanen da ba su kai su ƙarfin jini ba su ne za su iya yin haka. To tabbas teburin zai iya juyewa na ƙasa ya dawo sama. Wani abu wanda Sima Sigalu ba zai taɓa yarda da shi ba. A matsayinsa na wanda aka ɗaukaka ake faɗar sunansa a kowane saƙo da loko na inda jinin Sigali ya shiga, ba zai taɓa bari jinin Sigalin ya zube ba. Ina mai tabbatar maka da cewa ba za mu baka kunya ba, in ji Sima Sigalu. Muryarsa akwai tsananin ƙarfi a ciki, kana ji ka san cewa ya gama samun yaƙini akan cewa fa babban sarkin nasu zai zo zai kuma sarrafa wannan gari. Abdin kawai kaɗa kafaɗa ya yi, a yayin da ya amfani da hatiminsa ya kuma shigar da Sima Sigalu cikin sihirtacciyar duniya. Kafin ya tafi, Sima Sigalu ya roƙi a ba shi dama ya tafi da ragowar wasu daga cikin mutanensa, amma kuma Abdin bai amince da hakan ba. A cewar Abdin, yana buƙatar wannan mutane a cikin garin domin dai akwai aikin da yake so zai sa su. Duk da Sima Sigalu bai ji daɗin hakan ba, to amma kuma a ƙarshe babu yadda ya iya sai amincewa. Bayan fitar Sima Sigalu ba a ɗauki awa guda ba, dukkanin mutanen da Abdin ya kira taro suka hallara a babban ɗakin taro inda ya saba zama da 'yan majalisarsa. A nan kowa ya shigo, sarakuna ne guda shida da shugabansu Sarki Kilot a ɓari ɗaya. A ɗaya ɓarin kuma aka iya cewa Juwaira ce a farko, wadda ita ce mace mafi kusanci a ɓangaren dama da take zaune, nisanta da kujerar da Abdin ɗin yake babu tazara mai yawa. Bayan ita kuma shugaba Sani ne, sai kuma Tyren. Bayan taron akwai ƙarin mutane har guda uku. Za ka yi tunanin tun bayan mutuwar Silat majalisar nan raguwa za ta yi, to amma kuma a halin yanzu majalisar ta ma ƙara ƙaruwa. Akwai Cemu a cikin mutanen guda uku, akwai kuma dagaci wanda ya fito daga garin Wuran, Ranga kenan, sai kuma wani dagacin wanda shi ma yake wakiltar garin Nanila, duk kuwa da cewa Silat ya riga ya bar wannan majalisa ya kuma bar duniya. A ɗan gefe kuma tsaye a bayan Abdin za ka ga wani saurayi ne wanda yake tsaye ko ƙifta ido baya yi. Kallon farko za ka gane wannan saurayi ba wani ba ne ba illa Ayak. Dukkanin manya a cikin wannan gari a halin yanzu sun hallara. Bayan majalisar sun kwashi gaisuwa a wajen Abdin, kai tsaye Abdin ya bayyana musu dalilin wannan taro. Abdin yana so ya ƙara girman garin a karo na gaba. Yana so dukkaninsu za su fita cikin daular Biyakis wadda a halin yanzu za ka iya cewa ba ta wuce fankon girmanta na da ba. Garuruwan ba su canza ba, to amma kuma dukkanin rundunar sun rigaya sun fito a wancan lokaci da niyyar za su kawo hari garin Abd, sai dai kuma su ma lokaci ya rufe da su. Tuni labari ya rigaya ya fito cewa XM 1411 shi ne mutumin da yake mulkar garin, sai dai kuma tun a farko wannan kurkukun tuni Ayak ya ga bayan mutumin. Saboda haka dai a yanzu dukkanin mutanen da suka rage a cikin daular babu wani wanda zai kawo Abdin wata tangarɗa. Bayan yin lissafe-lissafe, tuni 'yan majalisar suka fuskanci inda Abdin ya dosa. Kai tsaye Ayak ya jagoranci tawaga ta mutum 10 a yayin da suka nufi babbar daular Biyakis.
Ba su dira ko'ina ba sai babban birnin ƙasar, birnin Bakur, da kuma garin Enula, wanda a halin yanzu za ka ce mafiya yawan jarumai waɗanda suke ƙarƙashin temporary lufan da ake kira da XM1411 suna garin. Suna dira ba su tsaya wata tambaya ba, kawai hare-hare suka fara kaiwa dukkanin wani waje wanda sojoji ko kuma matakan tsaro da shi wannan temporary lufa yake suka fara kaiwa. Kafin ka ce meye wannan, tuni sun hargitsa babban birnin da kuma garin Enula sama zuwa ƙasa. Daidai lokacin da su Ayek suke tashin hankalin dukkanin sauran ma'abota izza da aka bari gadi a daular ta ƙarƙashin ƙasa kuma, Juwaira da Taren da mutum 50 daga cikin wancan mutum 100 da Sima Sigali ya bari, tare da wasu sadaukai wanda suka fito daga makarantar Izza ta San, sun shiga cikin wannan daula suna ɗebe mutane suna yin waje da su. Za ka iya cewa ko kaɗan babu wanda aka ba wa zaɓi ko kuma wanda aka tsaya ana doguwar magana da shi. Za ka ga iyali guda da su da abin da suka mallaka dukkaninsu an ɗebe su, an yi can cikin daji da su. Wasu ma daga cikin waɗannan mutane da Sima Sigali ya zo da su za ka samu cewa sun bayyanar da aljanunsu waɗanda suke taya wannan aiki. Ya kamata a ce ka ji iface-iface da ihu yana tashi ko'ina, to amma kuma dai a ƙarshe dukkanin wannan ihu babu inda yake zuwa, kasancewar fasaha da wannan mutane suke amfani da ita wajen danne dukkanin wata ƙara da za ta taso. Abinka da aikin aljanu, cikin ƙasa da awa 5 babban birnin Biyakis da kuma Enula sun rigaya sun zama kangwaye. Sai dai kuma duk da haka saurin bai gamsar da Abdin ba. A take ya ƙara turo ragowar mutum 50 ɗin da suka rage da kuma ma runduna ta aƙalla mutum 500 wanda kawai aikinsu su ci gaba da ɗebe mutane ana yin waje da su. Daga cikin dazukan da ake kai su kuma akwai mutane na musamman da Abdin ya sa aka tanada wanda su kuma za su ɗebo mutanen su kawo su garin Abd. Sai dai maimakon a shigo da su garin, dukkaninsu ana ajiye su ne a ƙofar garin. A take sauran aiki ya fara ƙaruwa. Kafin ka ce meye wannan, yamma ta yi rana ta faɗi. Sai dai kuma duk da haka ko kaɗan aikin bai ragu ba, sauri ma ya ƙara. Abdin yana gefe yana kula da komai. Cikin ƙanƙanin lokaci gabaki ɗayan mutane da garuruwan da suke kan hanya a garin Biyakis sun koma kangwaye. Da fara aikin da kammala shi ba a yi cikakkiyar awa 50 ba. Har aka fara aka gama babu wata maƙociyar daula ko kuma wani ma'aboci izza da ya zo ya kawo musu tangarɗa. Take Abdin ya sa aka layanta masa kowa ya kuma zauna a ƙofar garin Abd ya fara aikin da ya saba. Abdin bai tsaya yin dogon bayani ba. Manya-manyan sadaukai ne ma'abota izza a gefe. Ko dai ka yadda kai masa mubaya'a ka kuma shiga garin bisa alƙawarin za ka yi aiki na shekara 10, ko kuma dai Abdin ya sa a kawar da kai. A take bayan an yi misali da kimanin mutum 10, sauran sun gani. Dukkaninsu suka miƙa wuya sun fuskanci cewa yaƙi ne ya zo musu a yayin da sarkinsu baya nan kuma dukkanin rundunarsu ba ta nan. Ba jimawa su ma suka kai yaƙi daular Dadiyan kuma suka kawar da ita, saboda haka sun san cewa ko ba daɗe ko ba jima su ma za a kawo musu farmaki. Sai dai kuma suna jin abin kamar a mafarki, ba su taɓa tunanin za su faɗi haka ba, ba nauyi. Cikin wuni guda Abdin gabaki ɗaya ya gama shigar da mutane cikin garin Abd. A take izzarsa ta fara yin sama. Za ka iya cewa a wannan lokaci Abdin yana da fasaha wadda take idan da don neman izza ne kaɗai da Abdin ba zai takura sai ya shigo da waɗannan mutane ba. To amma a bisa shirinsa wanda yake da shi tuntuni na maye gurbin gabaki ɗaya wannan nahiyar da ma dukkanin wani gari ko wata ƙasa da take gabansa da garin Abd, shi ne dalilin da ya sa a wannan lokaci yake shigo da wannan mutane, kuma za ka iya cewa wannan na farko ne ma kawai a wannan wuni kaɗai.
Sai da izzar Abdin ta haura shekara 38,000. Na abu kaɗan yake buƙata kafin izzar tasa ta taɓa matakin wa'adin Deba, wato shekara 40,000 kenan. Ka shigo da mutane garin Abd, ka sami izza shekara 100. Ka shigo da mutane garin Abd, ka samu izza shekara 160. Haka dai saƙonnin suka ci gaba da gudana a kan allon da yake cikin tsarin ruhinsa. A wannan rana ne da kimanin wajejen isha'i garin ya rufe, alamu na cewa ba jimawa garin zai ƙara girma. Tuni ƙarfe 9 na dare ta kawo kai, za ka iya cewa duk da Abdin ba niyyar bacci yake ba, amma daidai wannan rana da wannan lokaci yana kwance ya kishingiɗa ya rufe idanuwansa. Tuni ya karɓi saƙo daga garin ta hanyar muryar da ya saba jin saƙon cewa garin ya riga ya rufe. Kuma tuni ya sanar da Juwaira ta sanar da dukkanin manyan jami'ansa da 'yan majalisarsa halin da ake ciki. Aikin raba mutanen garin Biyakis da suka shigo gidaje da muhalli na zama da kuma ware su zuwa waɗanda za su yi wa garin aiki da kuma wanda za a tura gona, tuni ya riga ya yi nisa. Abdin ya yi tunanin abubuwan da zai yi a wannan rana sun ƙare, amma kuma a daidai wannan lokacin ne ya ƙara jin muryar garin ta bayyana a cikin kunnensa. Ka samu ƙarin kwana 18 a cikin kwanakin da za ka yi a wannan kurkukun lokacin. Abdin miƙewa ya zumbur zaune tare da haɗe gira. Za ka iya cewa har yanzu ba shi da wani ilimi ko masaniya akan wannan kurkuku. Idan akwai abu guda ɗaya tak da ya sani shi ne kurkukun da lokacin dama dai can suna nan. Kawai an samu canji ne akan yanayin yadda yake cikin kurkukun sakamakon haɗa fasahohinsu guda uku da ya faru gab da lokacin zai canja. Daga kuma abin da ya sani shi ne akwai yiwuwar idan dai har yana buƙatar ya fita daga cikin kurkuku, to yana buƙatar dukkanin wancan fasahohi nasu guda uku su ƙara haɗuwa. Sai dai bai sani ba hakan zai warware kurkukun ne ko kuma zai ƙara rikita ta. Sai kuma bayanan da yake ji daga sirritacciyar duniya cewa su kuma kurkukunsu tana da alaƙa da fasahar Minorita, duk da yake cewa bai gama yin amanna da wannan batu ba. To amma kuma a yanzu ga shi yana samun wani rahoton daga garin cewa ya samu ƙarin kwana 18 a cikin kurkuku. Shin hakan yana da alaƙa kenan da ƙarin girman garin da aka samu? To amma kuma ba wannan ne lokaci na farko da aka samu ƙarin girman garin ba. Duk da yake a lokuta na baya duk Minorita ce ta jawo, kusan za ka iya cewa wannan ne lokaci na farko da shi a kan kansa ya jawo ƙarin girman garin tun dai bayan rufe kurkukun da aka yi. Shin idan shi ne ya jawo ƙarin girman zai samu ƙarin lokaci kenan a cikin kurkuku? Hakan ba ƙaramar dama zai ba shi ba. To amma kuma shin hakan ne ko kuma dai akwai wani abu da yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa? Abin da ya fara fuskanta dai shi ne da garin da kurkukun kamar yadda suke da alaƙa tun kafin a samu canjin lokacin, a yanzu ma suna da alaƙa. Domin kuwa dai idan da ba su da alaƙa da babu yadda za a yi saboda ya ƙara girman garin ya samu ƙarin lokaci a cikin kurkuku. Yanzu kenan maimakon kwana 32 zai samu ƙari har ya zuwa kwana kusan 50 kenan. Duk da yake cewa garin zai rufe kansa kuma aƙalla a bisa ƙiyasin Abdin zai yi sama da kwana 7 a kulle. Amma kuma dai duk da haka idan aka lissafa Abdin ya samu ƙarin lokaci. Shin me zai yi da wannan lokaci da ya samu ƙari? Yayin da Abdin yake tunane-tunane yana lissafi, ya ma fara tunanin idan dai har zai ci gaba da ƙara girman garin ba lallai kurkukun ta juya ba kenan nan kusa. Abubuwa da dama ne suke faruwa a sakamakon wannan ƙarin girma da garin ya yi. A cikin garin Abd, a ɓangaren Abdin, shi dai an sanar da shi cewa gari ya rufe, to amma kuma a wajen garin canje-canje ne suke faruwa a yayin da garin yake ƙoƙarin ƙara girma. Gabaki ɗaya daular Biyakis, wajen da har yanzu gine-gine ne na mutane sai dai kuma kangwaye ne tunda babu kowa a ciki. Za Za ka iya cewa haske ne yake ta walwali, wani lokacin ka ga hasken ya ƙaru, wani lokacin ma kuma ka ga ya ɓace ɓat. Mutane sadaukai manyan ma'abota izza daga maƙwabtan dauloli sun yo aike, wasu ma kuma sun zo da kansu. Babu wata daula da aka bari har daular Shuren wacce take yamma da wannan gari. Dauloli irin su Ura dukkaninsu sun zo, kowacce so take ta ga a zahiri wai shin da gaske daular ta Biyakis ta riga ta faɗi. Ba cikakken wata guda ba dukkaninsu sun yi magana da Sarki Biyakin a sakamakon hari da ya kai musu. Dama kuma dai tun can zama ne na doya da manja yake faruwa a tsakaninsu tun lokacin da Biyakis ɗin ta kai hari Dadiyan kuma ta kifar da daular. Za ka iya cewa an samu kamar canji na yanayin yadda akalan mulki take tafiya a nahiyar baki ɗaya. Kowace daula tana tunanin za ta iya zama ta gaba da Biyakis za ta kai wa hari idan dai ta ci gaba da ƙara girma. Wannan dalili ya sa za ka iya cewa ba sa tausayin daular Biyakis, kuma abu guda ɗaya da ya sa za ka ga suna haɗe gira suna ɓata rai a yanzu shi ne suna tsoro kuma suna jin tararrabi. Tabbas idan wannan gari ya ci gaba da ƙara girma, su ma zai biyo ta kan tasu daula. Shin mene ne abin yi da za su yi? Mu haɗu a karatu na gaba.